Masu kallon mu, Assalamu alaikum, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da bakwar mu Malama Bilkisu Lawal Ibrahim. Malama Bilkisu, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu abin da za mu fara gabatar muku a kashi na farko na cikin shirin Akushi da Rufi shine za mu yi muku biski na gero. Kuma dai kamar yadda kuke gani, bari mu ga me da me ma ake buƙata idan za a yi shi wannan biski na gero. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tuwon biski, ana buƙatar ɓarzajjen gero. To masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan za mu iya cewa ɓarzajjen gero ne ko?
Eh, gero an ɓarza shi, eh, ɓarzajjen gero.
Masha Allah. Idan za a ɓarza shi, kawai ɗaukan geron ka za ka yi ka wanke ka ɓarza, ko kuma akwai abin da ake mishi?
A'a, za ka ɗauki geronka ne ka ba da a surfa maka. In za ka iya surfawa kuma za ka surfa shi da kanka.
Eh, eh,
In ka surfa aka bushe aka cire dusar shi, za a wanke shi. Bayan an wanke shi za a ɗan baza shi ya sha iska.
eh, ya sha iska, eh, eh.
Eh, sai kuma a kai inji a ɓarzo shi, ɓarji za a yi.
Shi ne yanzu wannan kenan ɓarzajjen abin nan.
Ɓarjajjen kenan. Eh, wannan ɓarjajjen kenan.
To daga nan sai me kuma za a yi?
To in an ɓarzo shi sai a zo a sa rariya a ɗan rage garin cikinsa, za a samu gari a ciki. Sai a ɗan rage garin.
Eh,
To bayan an rage garin kuma sai a zo a ɗora shi a madambaci, for example kamar haka, eh, kamar haka, eh, kamar yadda suke gani haka, sai a ɗora shi.
eh, a ɗora shi a madambaci kamar yadda suke gani muke haka. Eh,
A bashi akwai zai kai kusan aƙalla kusan 20 minutes ko minti 30 ma haka, eh, zai iya kaiwa.
minti 30 ma haka. Eh, yana turaruwa kenan.
Yana turaruwa. Yana turaruwa, da zarar lokacin da yake turaruwa za ka ji yana ma fitar da ƙanshi.
Ai ni tun a nan masu kallo, like ni da nake cikin, mu da muke cikin studio na mu muka san ƙanshin da muke ji.
Gaskiya za ka ji yana ƙanshi, eh.
To yanzu Malama Bilkisu, za mu iya duba mu gani ya mana kamar yadda.
Eh, za mu iya dubawa.
Bismillah. Yawwa. To ai ke zan wa haka sai ki duba mana.
Yauwa. To bismillah. To kin ga yanzu ga shi abin mu ya turara ma.
Eh, ya kai matsayin da muke buƙata.
Eh, ya kai matsayin da muke buƙata.
Eh, yanzu to sai me kuma za mu yi?
Ya kai. Yanzu za mu sauke shi ne. In mun sauke shi kuma sai mu sa ruwan zafi a wata tukunyar daban.
A wata tukunyar kenan daban. Eh, to abin da za mu yi, bari na miki haka sai in ɗauke miki sai ki ɗora mana.
Ya tafasa. Eh, sai a ɗora wani ruwan zafin ba.
To ga ruwa.
To, bismillah. Ba za mu sa ruwan zafi da yawa ba.
Eh,
Sabida idan mun tuƙa shi ana so a tuƙa shi da tauri ne.
okay.
Sabida idan ruwan zafin ne yanzu aka tuƙa, ana tuƙawa ana ƙarawa, za mu rage ruwan zafi dama. Standard muna da ruwan zafi a waje ɗaya.
Eh,
Muna tuƙawa ana ƙara ruwan zafi.
eh. Tuƙawa kamar yadda ake tuƙa tuwo haka za mu zo mu yi shi.
Kamar yadda ake tuƙa tuwo haka za mu tuƙa shi, eh, kamar yadda ake tuƙa tuwo haka za a tuƙa shi.
Eh, wannan za mu iya ce mishi kamar tuwon biski ma kenan?
Eh, tuwon biski ne ai dama.
Eh,
Amma irin cima bare-bari ne, ba kowa ya san shi ba.
haka ne.
Kamar bare-bari sun fi yin shi. Shi ai tuwon different abu ma ana amfani da shi, like za a iya shansa da madara in an yi shi.
Eh, Ba dole sai ka ci shi da miya ba.
Ba sai lalle wai da miya ba. Za ka iya sha da madara, za ka iya sha da nono, za ka iya sha da fresh milk haka ko yogurt.
Eh, eh, eh.
Ya danganta da abin da kake so saboda shi tuwon yana da daɗi gaskiya sosai tuwon.
Shi irin wannan tuwon biskin da hatsi kawai na gero ake yin sa, ko kuma za ka iya?
Gaskiya shi wannan da gero ake, ai shi wannan na gero ne.
Eh, shi ba wanda za ka ce za ka iya da su alkama ba ne ba kenan.
Gaskiya ai na alkama daban yake.
Daban ne.
Eh, wannan shi tuwon biski ne. Haka ake yin shi, sai an ɓarzo shi daman shi.
Masha Allah. Masha Allah.
Sabida ana yayyanka shi da wuƙa ne.
Okay.
A ƙa'ida ma yadda suke yin shi a da can idan an yi shi, akwai in an ɗora shi a wuta akwai garwashi da ake zubawa a kan murfin.
Kamar yadda muka rufe haka.
Kamar yanzu like haka in mun rufe, in bayan mun tuƙa shi, to za mu kifa murfin sai mu zuba garwashi a ciki.
Eh, eh.
Coal haka sai ya zama, eh, yauwa, ƙasa yana turaruwa.
Sai ya zama ta sama da ƙasa yana ƙara turaruwa.
Kina sauke shi zaki kwakwafe shi ki yayyanka shi da wuƙa.
Masha Allah.
A time ɗin ma a haka ma zaki iya cin sa saboda ƙanshin shi da garɗin gero da yake fita.
Masha. Eh. To yanzu na ga kamar ruwanmu ya ɗan ƙara tafasowa ko?
Eh, ruwan kamar eh yana tafasowa amma bai gama ba.
Eh, bari to matso da, tunda kin ce dama
Eh, muciyan mu ba na kusa da mu.
tuƙa za a yi, in juye miki shi a cikin nan ko yanda zai fi sauƙin.
Eh, tuƙa shi za a. Eh, juye shi. Eh.
Bismillah. Ni kin san fa yanda Wani lokacin sunayensu ma suna ɗan confusing ɗina.
Eh, gaskiya.
Su biski, burabusko, dashishi, alkubus duka kowanne dai.
Eh, eh, da dashishi, eh, da alkubus da wannan this they are different da wannan ɗinsu ba.
Eh, kuma dai gaskiya abinci ne.
Kuma dashishi kin san akwai na alkama.
Eh,
Ainihin dashishi ma da alkama ya fi daɗi.
da alkama ake yin shi.
Na alkama aka fi sani, eh.
Masha Allah.
Yanzu ne dai kawai ana yi shi, kuma kin ga kamar dambu ana yin shi da shinkafa ne, ana yi da masara.
Da masara haka.
Da tsakin masara. Shi ma da tsakin masara aka san shi, to zamani ne ya kawo ake yin shi har da shinkafa.
Masha Allah.
Ya tafasa ruwanmu. Bismillah.
To, baki muciyar zan?
To, eh, ba ni muciya.
Na yi miki haka ma saboda zafin tukunya?
Eh.
Na ringa zubo miki ko kuma da sauri da sauri?
Bismillah, eh, riƙa zubo min, eh, riƙa zubo min. Bismillah, a hankali, eh, kaɗan kaɗan.
Kaɗan kaɗan?
Ci gaba da zubowa.
Wato kin ga shi amfanin turarawa zai zama cewa ka sa shi ya fara yin laushi tukunna.
Mm. Eh, ya turara ya yi laushi sosai ba.
Eh, yanda kin ga tunda tuƙawan za a yi ba zai ɗauki wani lokaci ba.
Yana ƙanshi, eh, tunda tuƙa shi za a yi ba. Eh, shi ne amfanin turaruwarsa daman kenan.
Yanayin wutar ta haka ko zan iya rage miki ta dan dai a tsakiya?
Mm, to ɗan rage shi kaɗan, kaɗan ba, eh, eh.
A rage ta ko? Na saka ta.
To za mu ɗan rufe shi kaɗan mu gani.
Eh. To yana dahuwa ne kamar yadda kika faɗa, kamar in mun ga ruwan ya tsotse kuma bai yi mana yadda muke so ba sai ka ƙara ruwan zafi kenan.
Sai ka ƙara ruwan zafi, eh.
Eh.
In kuma ya yi shi kenan.
Masha Allah. Yana ɗaukan wani lokaci gurin dahuwar shi ko za ka iya cewa minti kaza ya yi maka gurin dahuwa?
Mm. Ya danganta, kin gane, zai iya kaiwa 5 minutes haka ko to 10 minutes, ya danganta, amma dole dai sai ya ɗan nuna tunda zaka inda so ne ma yanzu zaka sa garwashi a saman murfin shi.
Eh. Eh. Eh.
To amma dole ne sai ka ɗan ba shi 'yan mintuna ya nuna.
Bashi ya nuna kuma dai kin ga tunda gero ne na san ƙanshinsa ma in ya riga tashi za ka gane cewa ya yi.
Ƙanshinsa in ya wannan zai riƙa tashi za ka gane ya nuna, eh, dole ne.
Yanzu daga haka za mu iya cewa mun gama tuwon biskin mu kenan.
Eh, daga haka za mu ce mun gama tuwon biski.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a kashi na farko na shirin muka gabatar muku da tuwon biski. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine, ko in ce ita ce mahaɗin wannan tuwo, wato miya ta kuli-kuli. Kafin mu fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar kuli-kuli: ana buƙatar manja, attaruhu, tattasai, tumatir, albasa, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, kifi da kuma ƙuli-ƙuli. To masha Allah, Malama Bilkisu, yanda tuwon biskin nan yake ta ƙanshi, dole in ta Allah Allah a haɗa miyan nan.
Na'am. Mm.
Me zan fara baki gurin haɗawa?
Gaskiya. Abin da ake fara bani manja.
Ta, bismillah, ga cokali nan kusa da ke.
Bismillah.
Wutar dama an riga an kunna.
Mm. Bismillah. Ya yi haka. Za ki bani albasa.
Wacce daga ciki, wannan ko wannan? Wannan?
Wannan waccan, eh, wannan.
Wato za a ɗan fara soya man kenan.
Eh, za a ɗan fara soya manjan ba, eh.
Ita irin wannan miyar in baka son manja za ka iya sa mata farin mai ko kuma an fi buƙatar manja a ciki?
To ya danganta da ra'ayin mutum, amma dai a ƙa'idarta da manja ake yi.
Eh, da manja ake yi.
Sai dai in baka so zaka iya using da farin mai ɗin.
Haka ne.
Amma kyanta a yadda kake so ka ga kyanta da kuma yadda take ɗanɗanonta da manja, eh, da kuma kyanta manja.
A baki daɗinta ya fito. Eh.
To amma ya danganta da ra'ayi ne ai, mutum zai iya sa man farin mai ɗin.
Masha Allah. Haka ne.
Sai mun bar shi ya ɗan soye kenan sosai haka?
Ya ɗan soyu dai haka. Ba wai ya ma ƙone da yawa ba, amma ya ɗan soyu dai saboda albasar ta ɗan wannan ɗin shi, ƙanshin albasan ya shiga cikin man, eh.
Eh. Ƙanshin albasa ya shiga cikin man sosai.
To yanzu za mu iya sa kayan tattasan da attarugu.
Da attarugu kenan za a fara.
Eh, attarugu za a fara zubawa.
Eh.
Amma ya danganta, shi attarugu ba kowa yake son yaji ba.
Eh.
Kar ka cika shi da yawa ya zo ya yi yaji.
Eh. Su kayan miyan kenan dole jajjaga su ake so a yi ko za ka iya markaɗawa?
Sabida wani to za ka iya markaɗawa, amma dai an fi so ka jajjaga su a yi grating ɗinsu.
Eh. Ai a tsakanin miyar jajjage ma dai gaskiya ai daban take, ɗanɗanon ta ma sosai.
Yawwa, daban take, ɗanɗanonta ma daban yake.
Mm.
Ta fi daɗi ko markaɗe ne, in kana so miya tayi daɗi akwai markaɗen hannu da ake yi da na dutsen gargajiya ɗin nan.
Eh. Eh.
To za ki ji miyar da bambanci,
Akan wanda aka markaɗe.
eh, akan wanda aka markaɗa ba.
To ni yanzu zamanin nan ma ana yin wannan markaɗen har yanzu kuwa?
Wallahi akwai inda ake, amma dai a local area ne ake, eh gaskiya.
Akwai inda ake, eh, amma ba kamar da ba gaskiya. Mm.
A local area ne ake. Kan cika yajin kuma ko da marasa son yaji.
Eh, ba damuwa. Ai kin ga kenan in aka samu marasa son yaji sai mu samu mu ƙara ci da yawa.
Sabida yanayi na ulcer. Abin nan, eh, sai mu ci sosai, a ci sosai kenan. To mu ga wannan garlic. Zan ɗan sa garlic da ginger. Shi ma garlic ɗin ke.
Za ka iya amfani da garin, eh, kin, eh, in ba ka da ɗanya, cittar ma haka.
Garlic ba za ka iya in ba ka da ɗanya. Eh, shi ma akwai busasshiya za ka iya sa ta ba.
Masha Allah.
Kin san kayan ƙanshi suna da muhimmanci a kayan girki.
Eh. Yanda dai nake gani kin saka citta, tafarnuwa da masoro.
Eh, da masoro.
Za ka iya saka wasu kayan ƙamshin da kake so suke maka daɗi a girki ko kuma waɗannan sun wadatar?
Kamar eh, za ka iya sawa.
Eh.
Za ka iya sawa. Ai dai kayan ƙanshi ne.
Haka ne.
Kuma in dai kana jin daɗin su za ka iya sawa.
Za ka iya saka su.
Eh, za ka iya sawa. Muna da ruwan zafi daban standard a kettle.
Eh to, ga wannan?
Kamata yayi mu ƙara sawa, ba zai isa ba. Ba yanzu za mu sa shi ba.
Ok.
Later dai.
Yanzu sai mun ɗan jira wannan ta ɗan dahu kenan.
Eh, ya ɗan abun nan ba. Eh.
Masha Allah.
To mu ga wannan albasa.
Wannan me?
Wannan me wannan ɗin ba. Ta wannan kisa ana son ta sosai.
Mm. Ai ni dama ina cewa fa albasa ba ta yawa a girki.
Sabida abin ba ta yawa a girki sosai ma kuwa. Ita ce ƙarfin gyara girki. Ga girki dai in dai da kifi wannan ma za mu juye ta later.
Mm.
In mun sa kifin, eh.
Ok, za mu ɗan rage kenan.
Kin san akwai miyar albasa ma ai da ake yi.
Mm.
Natural miyar albasa kawai haka kuma tana daɗi.
A za ta yi daɗi. Ai at least ƙanshin albasa ma abu ne na musamman.
Gaskiya kam.
Malama Bilkisu, ƙanshi yana ta tashi a miyan nan.
Yau, oh na'am. To ɗanɗano za ki kawo mu sa kayan ɗanɗano.
To, masha Allah.
Bismillah. To wannan gishiri ɗan kaɗan za mu sa shi.
Eh, kin ga in baka so ma za ka iya ƙyale gishirin kenan.
Sabida shi. Za ka iya ƙyale shi. Mun fi a kayan ɗanɗanon nan.
Masha Allah. Eh.
Bari ya ɗan 'yan mintuna kaɗan haka. Ɗan ratsa shi sai mu sa ruwan zafi.
Eh. Ruwan zafi kenan. Dole idan za ka yi sai ruwan zafi mutum yake buƙata ko kuma za ka iya sa na sanyi ka bar shi ya tafaso kenan?
Za ka iya sawa.
Eh.
Amma dai for example in kana girki ma aikin shi a ce kana da ruwan zafi by standard a ƙasa haka waje ɗaya.
Eh. Eh.
Sabida wani lokacin shi ruwan zafi,
Yana ƙara sa saurin girki nan da nan kai abin da za ka yi baya.
yauwa, na sanyi yana maida ma girki baya.
Haka ne.
Shi ne ai ko girkin ka wani sai ya ɗanyace ma for example, amma inda ɗan ruwan zafi zai daɗa ƙara nuna tunda so yake daman komai ya haɗu ne.
Mm. Nan da nan. Eh.
Ga yanzu yayi, za mu sa ruwan zafi.
To bismillah.
Daidai miyar da muke so. Bismillah. To yanzu ba mu kifi. Shi za mu sa. Bismillah. Bara na ɗan wanke hannuna ko shi ma wani abu ne.
Kifi kowane irin nau'in kifi mutum zai iya amfani da shi ko akwai wanda aka ware da ya fi dacewa da irin wannan miyar?
Gaskiya dai da wannan kifin ake yin wannan miya.
Karfasa kenan.
Eh, wannan karfashi ɗin da shi ake. Sai dai kuma ya danganta in mutum yana so, akwai irin ragowar kifaye haka irin kamar su ragon ruwa ɗin nan, like su tarwaɗa haka, eh, za ka iya sa su.
Za ka eh, eh, su tarwaɗa duk za ka iya sakawa. Za ka iya saka nama, naman kaza, naman sa ko kuma dai da kifi.
A ban da wannan.
Eh,
Da kifi ake yin ta gaskiya. In mutum ba ma ya cin kifi, sai dai in yana sha'awa baya cin kifin.
masha Allah. Eh, sai ya saka wani abun.
Akwai wanda baya cin kifi kwata-kwata baya cin kifi.
Eh, haka ne.
To kuma yana sha'awar miyar, to zai iya sa naman, irin naman da yake so.
Mm. Haka ne. Kuma kenan haka yana nufin ba za ka ce za ka yi ta haka lami ba.
Amma
Ana dai sa a ɗan ga kifin nan ko ɗan naman nan.
yauwa, to a samu ɗanɗano, yauwa, ɗan nama baki ya saba da daɗi.
Gaskiya.
To shine in ka ɗan sa abin da ranka yake so ɗin sai ka yi ta kawai.
Eh, masha
Amma dai ita natural ga da abin da ake yin ta.
haka ne. Mun ce miyar ƙuli-ƙuli amma ni har yanzu ban ga an sa ƙuli-ƙuli ba, shi nake jira in gani.
Ok, shi ke so za ki gani in sha Allahu.
Eh,
Shi ai kusan daga ƙarshe yake. In an sa shi miya ta zo ƙarshe.
eh, yanzu sai mun jira kifin mu tukunna ya dahu kenan.
Sai kifin ya nuna, ya dafu, ya nuna kaɗan ya rage ko ma ƙarasawa ne, sai mu sa ƙuli-ƙulin mu.
Eh, eh, to masha Allah.
In muka sa ƙuli-ƙulin mu sai mu ɗan ƙara bata mintuna haka.
Eh,
Ƙalla 5 minutes to 10 to 6 minutes ko 7 haka.
eh, to masha Allah.
Shi kenan sai mu sauke, mun gama miyan mu.
Bari mu jira.
To.
Ah, Malama Bilkisu, ni dai biki ce in ɗauko ƙuli-ƙuli ba.
To.
Amma dai masu kallon da suke gani gashi na riƙo shi a hannu.
Ai shi ne daman ƙarshe.
Kifin mu ya dahu, an kai lokacin saka ƙuli-ƙuli?
Eh, an kai lokacin sa ƙuli-ƙuli.
To bismillah.
Bismillah. Rahmanir
Kuma shi ƙuli-ƙulin kin ga gari kenan za a saka.
Rahim. Gari ne. Gari ne ake sa shi dama.
Eh,
Ko guda guda ka siya za ka iya daka shi.
daka shi. Eh,
Mai kyau dai ƙuli-ƙuli ake so. Wanda zai fito tasting ɗin shi na ƙuli-ƙuli, ba local wannan ba ƙuli-ƙuli mai mis ba.
mm, na gane.
Yanzu wasu ne mishi mis ai ƙuli-ƙulin.
Eh,
To natural ƙuli-ƙuli dai. Ta kuma ba da ruwa ake yin ta kamar romo ba. Tana ɗan kauri-kauri.
mm,
Yayi haka ma.
masha Allah.
Sai mu ɗan rage wutar ba.
Eh, ai yanda dama na ga tana ta zaɓalɓala, shi yasa na rage.
Za mu ɗan rage wutar. Amma muga ruwan zafin nan kaɗan ba da yawa ba. Kin ji ƙanshinsa ko?
Hmm. Ai yau ina tunanin to, sai dai an je teburin ɗanɗanon ma dai za a ga wa zai ɗanɗana.
To shi kenan.
Dan na fara canza gaskiya ra'ayi da shawara akan ɗanɗanon yau. Yanzu da haka za mu iya cewa mun gama miyar ƙuli-ƙulin mu kenan.
Mun gama miyar ƙuli-ƙuli.
Masha Allah. In aka ɗan bata mintuna kamar nawa?
Kamar 3 minutes to 4 minutes ma ya wadatar an gama.
Eh, shi kenan. Tunda dama abin da aka fi buƙata kifi ya dahu.
Eh, kifi ya dafu kuma.
Haka ne. Masha Allah.
Kawai da ta ɗan wannan za mu sauke ta.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance.
Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗano na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tashar Arewa 24, inda a yau muka gabatar muku da tuwon biski da kuma miyar kuli-kuli. Kisan koyaushe idan zan ce miyar kuli-kuli sai miyar gyaɗa ta ringa zuwa zuciyata, sai in ji kamar zan ce miyar gyaɗa.
Mm. Eh, sai gaskiya, eh gaskiya.
To amma dai a haka ma kuma ya kama da miyar gyaɗa fa.
A hakan ma ba, amma sai dai a'a.
Kuma kisa abin da ya burge ni da wannan miyar? Idan ba zuwa kai aka ce maka miyar kuli-kuli ba ne, ba za ka yi tunanin da kuli-kuli aka yi ta ba.
Ba za ka yi ba ta nuna ba ma ba. Ba za ma ka gane wace miya ba ne. Kin ga ta gyaɗa ma ai tana nunawa.
Tabbas, eh, tana nunawa.
Amma nan ba za ka gane sai ka tambaya ƙarshen ta ka ce wace irin miya ce.
Haka ne. To masu kallon mu, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan kira mai ɗanɗanon mu Malama Aisha Musa, sai ki ƙara so ki zo ki ɗanɗana mana wannan tuwo da kuma miya. Dan to na dai yi haƙuri gaskiya, amma na so a ce ni za a bawa na ɗanɗana. Malama Aisha, sannin ki da zuwa.
Barkanmu dai.
Zan iya cewa kin taɓa cin tuwon biski ko?
Eh to, na sha cin tuwon biski amma
Miyar ƙuli-ƙuli biki taɓa ci ba.
ban ma taɓa ganin ta ba.
To bismillah, yau gashi kin haɗu da ita.
To na wanke da hannuna, bismillah.
Kin san da Malama Bilkisu da zan sako mata cokali, sai kuma na tuna ai tuwo in za a ci shi ka sa hannu kawai, ka wanke hannunka ka sa, shine bayani.
To ai shi tuwo gaskiya gyara ma. Gaskiya shi da hannu kawai.
Bismillah.
Malama Aisha, ke kike kai loma na, amma ni ina taya ki haɗiye yawu ne ba. Ai za mu jira ki.
Na haɗa kaya domin shirin tafiya Maiduguri.
To fa. Amma kin ga da ta ce Maiduguri na Malama Bilkisu, ita miyan nan ita ma ta mutanen Maiduguri ce ko kuma?
Eh to ita ma dai amma gaskiya 'yan Haɗeja sun fi yin miya.
Eh,
Masha Allah.
Mafi akasari. Tuwon ne dai na 'yan Maiduguri.
Wannan tuwo ya yi, miya kuma kaman kunne zai cire.
masha Allah. Masha Allah. In aka ce ki ba mu maki, maki nawa zaki iya ba mu?
Zan ba da 100 har na ƙara ma.
Ba ɗan ragewa ba, ke baki ji irin ɗanɗano ya ɗan yi yawa ɗin nan ba, ko ki ji ta yi yaji?
Gishiri daidai misali, ɗanɗano daidai misali, sannan babu ƙarnin kifi.
Masha Allah.
Komai masha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske Malama Aisha, amma dai to ki tafi dai da shi, da na so a ce ki ban mana.
In tafi da kayana. Har in tafi da shi.
Wato Malama Bilkisu, kin san me nake so na ce ne? Ba na so na ce na ɗanɗana miyan nan a bayan fage, amma dai masu kallon mu sai kun gwada miyan nan sannan za ku gane mai ɗanɗano mai ta ji a wannan miyar.
Mm.
Kuma kin san dama ina faɗa cewa inda zaka gane cewa girki yayi daɗi idan kaga an yi lomar farko an ci an ƙara ta biyu, girki yayi daɗi.
Mm. Eh, ta biyu. Eh gaskiya.
Saboda in bai daɗi ba ai daga ta farkon nan zaki ga kawai an ɗan ajiye shi gefe an abin nan.
Za a tsaya, eh za a ajiye shi haka ne gaskiya haka ne.
To Malama Bilkisu, da haka zan ce to ke ma ki salama da masu kallon mu.
To assalamu alaikum jama'a, na gode. Sai anjima.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah, mu ma mun gode ƙwarai da gaske da karɓan gayyatar mu da kika yi. Masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci Malama Bilkisu Lawal Ibrahim da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin dan ganin abin da za mu kawo muku. Sai wani satin idan Allah ya kai mu, ma'assalam.